Alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Allah ta'ala da ya bayyana mana siffofin munafukai a ayoyin da suka gabata, Allah sai ce ula'ika, waɗannan wayannan munafukai masu irin wannan siffofi marasa kyau, allazi nashtarahu dalalata bil huda, su ne waɗanda suka musanya ɓata da shiriya. Fama rabihat tijaratuhum, cinikinsu bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadina, ba su kasance shiryayyu ba a cikin abin da suka aikata, babu shirya a cikin wannan. Mu duba nan inda Allah ta'ala ya kamanta wannan canji da suka yi, yi amfani da kalmar ishtarau, mano suka siya, rabihat mana riba, tijaratuhum tijararsu. Ma'ana Allah sai ya kamanta abin kamar wani kasuwanci ne aka yi shi wanda yake wato mai faɗuwa rugu-rugu kuwa. Shine yanda abin da za a siya suka, abin da za su siya sun su yi bata, abin da suka bayar sun ba da shiriya, suka ba da shiriya suka karɓi bata. Tana ce wannan ka fama rabi har tijaratu, yadda suka me shiriya a nan shine imani, me bata a nan shine kafirci. Sun musanya kafirci da imani, suka karɓi bata suka miƙa shiriya. Allah ce wannan ciniki nasu bai yi riba ba, ma'ana canji da aka yi ba su yi riba ba, kuma ba su kasance shiryayyu ba cikin wannan, domin sun taɓi duniya da lahira. To ayoyi na gaba kuma Allah sai ya ba da misali yanda munafukan nan suke kai kawo tsakanin shiriya da ɓata, yanda suke kai kawo tsakanin jin alkur'ani da kuma baya musu amfani. Allah ce masaluhum, kwatankwacin waɗannan misalinsu, kama salin da zai sauka da nara, kamar wanda ya kunna wuta ne. Istauqada ma'ana wanda ya kunna wuta da ƙyar, ma'ana ya wahala wajen kunna wuta. Bayan ya kunna ta kuma, falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da ta haska masa abin da yake daura da shi, ma'ana yana cikin duhu yana son ya tafiya, sai ba yanda zai yi, sai ta ƙoƙarin ya kunna wuta. Yana kunna wutan nan sannan sai ta haska masa gabansa, kaga sai ga abin da yake daura da shi. Zahaba Allahu bi nurihim, sai kuma Allah sai ya tafi da hasken nan nasu. Ma'ana bayan sun ga shiriya, bayan sun ga haske, shi ke sai kuma wutar ta mutu. Wannan misali ne kan munafikan nan sun ji alkur'ani, sun zauna da manzon Allah, kaga an haska musu hanya, amma ba su amfani da wannan hanyar ba. Gashi an haska din, sun ga hasken, amma ba su amfana da wannan hasken ba. Ga manzon Allah ya zo musu, ya karanta musu alkur'ani, kaga an haska musu kenan, amma ba su tafiya a cikin wannan ba, ba su amfani da wannan hasken ba. To kamar wanda kenan aka kunna masa haske ya gani, amma bai amfani da wannan hasken ba. Shine wata rakahum, sai ya ba su fi zulumatin la yubsiruna, a cikin dubbai la yubsiruna, wanda ba sa gani. To kwata mutum wai na munafikai kenan, ga hasken ya zo amma ba amfani da shi ba, ba amfani da shi ba. Sai Allah ya ƙara bayanin su, ya ce wayannan munafikan sai ce summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Summun kurame ne, bukumun bebaye ne, umyun makafi ne. Ma'ana su kurame ne ga barin sauraron alheri, kunnen su baya sauraron alheri. Bukumun kuma su bebaye ne, ba sa furici da abin da zai amfane su. Umuyun makafi ne, ba sa iya ganin shiriya. To kaga dama wani hanyoyi ɗan adam yake gane daidai? Ya gani, sako ya isa wa zuciya, ya ji, sako ya isa wa zuciya. To ya ce zuciyar ba ta iya ɗauka, idan ba zai ga daidai ba, kunnen ba zai ji daidai ba. Ka san ya ji daidan ma ba a ɗauka ba, matsala ne.
An ga daidan ma ba a ɗauka ba, matsala ne. To shi nan ba zai ma ga daidai din ba, ba zai ji ma daidai din ba, ballantana zuciya ma ta iya riƙe daidai din. To wanda yake ya samu wannan, ga kurumta, ga bebantaka, ga makanta ta zuci, to na fahum wannan la yarji'una, ba za su dawo ba, za su dawo ba, ba za su dawo ba. Kamar da Allah ya faɗa wata aya ko waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati llah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ce mun sanya musu ji, mun sanya musu maganai, mun sanya musu zuciya, amma fa ma aghna anhum sam'uhum, amma jin su bai amfani su da komai ba, wala absaruhum, gan wato maganansu ba su amfana musu da komai ba, wala af'idatuhum, haka nan zuciyarsu ba su amfana musu da komai ba, idh kanu yajhaduna bi ayatillah, yayin da suka suna jayayya da ayoyin Allah. Allah ce fa mu la yarji'un. To sai Allah sai ya kawo ga wani, sai Allah ya da kawo wani misali har ila yau ga wayannan munafikai. Allah ya ce auka sayyibin minas sama, ko kuma kwatankwacin su kamar mamakon ruwa ne daga sama. Kaga ai ruwa akwai alheri ko? To kamar mamakon ruwa ne daga sama, amma ruwan nan fihi zulumatun, a cikin sa akwai dufai, wa ra'adun, akwai tsawa, wa barqun, akwai walqiya. To yaj'aluna asabi'ahum, saboda wannan walƙiya da tsawa suna sanya 'yan yatsunsu fi adanihim, a cikin kunnuwansu, mina sawa'iqi, saboda ƙara, wanda saboda aradu, aradu, ƙara, hadara al-maut, dan tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, Allah mai kewayo ne da kafirai, ma'ana Allah zai gama da su gaba ɗaya. Nan da aka ce auka sayyibin minas sama, mamakon ruwa daga sama, shine me? Shine kamar ayoyin alkur'ani kenan. Yanda ruwa yake raya ƙasa, haka ayoyin alkur'ani suke raya zuciya. Sai Allah ya kamanta, wato suna jin ga ruwan sama, shine ayoyin alkur'ani kenan. To amma fihi zulumatu, a cikinsa akwai wato dufai, shi wannan ruwan a cikinsa akwai dufai. Ma'ana shi su wayannan kafirai lokacin da ake saukan musu da irin waɗannan ayoyi na alkur'ani, a ciki akwai bayanai da Allah yake bayani halakakku, yake bayanin 'yan wuta, kuma wa ra'adun, akwai tsawa, domin za su akwai wa barqun, akwai kuma walƙiya, duk akwai a ciki. To Allah yana kamanta yadda ayoyin alkur'ani suke kunshe da irin waɗannan bayanai kamar ruwan sama. To su kuma yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Allah ce yakadul barqu yakhtafu absarahum, wato albarq, wannan walƙiya ta kusan ta fauce maganan nan nasu, ta tafi da maganan nan nasu. Kullama adaa lahum, duk lokacin da aka haska musu wannan haska, wannan walƙiya ta haska, mashaufi, sai su tafiya a cikin ta. Ma'ana aka haska suka ga haske sai su tafiya. Wa idza adlama, in kuma aka yi duhu alai, in kuma duhu ya a gare su, kamu sai su tsaya. Ma'ana haka aya ta sauka kamar za su yi amfani da ita, ina sai ka samu. Walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim, da Allah ta'ala ya so da zai tafi da wato bi sam'ihim, da majiyansu, wa absarihim, da maganansu, Allah zai tafi da shi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Allah mai iko da bisa dukkanin komai. A cikin wannan zaka samu Allah ta'ala a mafi yawan ayoyi da wahayi na ayoyin Alkur'ani da wahayi na sunnan manzon Allah, zaka samu suna yawan ba mu misali akan ruwan sama. Allah ta'ala da yawa a cikin Alkur'ani in zai ba mu misali sai ya baka misali daga ruwan sama. Ka san daman daga cikin misalai, amfanin misali shine abin da yake sai dai ka iya fahimta, ba za ka iya gani ba, sai a baka labarin da abin za ka iya gani. Yadda za a ga ruwan sama, ruwan sama yadda yake, haka Allah yake ba da labari a yawan ayoyi, domin abu ne wanda muke mushahada, muke gani.
Da Allah ke cewa wa tara al-ardha hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Zaka ƙasa hamidatan a mace, fa idza anzalna 'alayha al-ma'a, amma in muka sauka mata da ruwa, ihtazzat, sai ta motsa, wa rabat, sai ta kumbura, wa anbatat min kulli zawjin bahij, sai ta fito da dukkanin wato ƴaƴan zaujin dangogi na ‘ya'yan itace bahij wanda suke masu kyau. Allah ce zalika, to wancan inda ka ga haka, zalika wancan naka bi anna Allah huwa al-haq, don kusan Allah shi Allah gaskiya ne, wa annahu yuhyi al-mauta, kuma Allah zai raya matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne a bisa dukkanin komai, wa anna sa'ata, don kusan cewa alkiyama atiyatu la rayba fiha, wa anna Allah yab'asu man fil qubur. Duk wa'annan misalan cewa anna Allah huwa al-haq yuhyi al-mauta ala kulli shay'in qadir wa anna sa'ata, da me zaka izina da ruwan saman nan? Gashi ruwan sama babu tsirrai, an sauka da ruwan sama, tsiri ya fito, tsirin ya mutu amma ya rayu. To haka inda kaga tsirin nan ya rayu, haka Allah zai raya matattu. Haka nan ma za ka samu a cikin hadisan manzon Allah da yawa, Allah manzon yana ba da misali da ruwan sama, kamar hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah yake cewa kwatankwacin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi, ya ce kamar ruwan sama ne, kamar ruwan sama ne. A kwatankwacin misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi, to kamar kwatankwacin ruwan sama ne. Me kwatankwacin? Yanda wani yake amfanuwa da shi, wani baya amfanuwa da shi. Sai ce fakanat min ha ta'ifatu tayyiba, zaka samu wata ƙasa din kamar ruwan sama ne da ya sauka a ƙasa. To ita wannan wata ƙasar zaka samu ta karɓi ruwan nan, ta kuma fito da shukoki da ciyayi masu yawa. Ta karɓi ruwan, ta fito da ciyayi, kaga ta amfani kenan. Sai ce wata kuma za ka same ta ta riƙe ruwan, mutane sai su zo su yi amfani da wannan ruwan. Ta riƙe ruwan amma ita ba ta fito ciyayi ba, amma ta riƙe ruwan, mutane sai su sha wannan ruwan, su yi bayi da wannan ruwan, su yi shuka da wannan ruwan. Amma wata ƙasar kuwa za ka same ta abin nan ita ba ma ta riƙe ruwan, ba za ta fito da ciyayi ba, ba za ta riƙe ruwan ba. Yace to yanda kaga ruwan ƙasa take karɓar ruwan sama, to haka mutane wasu ke karɓar shiriya daga wajen manzon Allah. Yake cewa to kwatankwacin wanda ya fahimci addinin Allah kenan, Allah kuma ya amfanar da shi da abin da Allah ya aiko ni da shi. Wani kuma abin da Allah ya aiko ni da shi kuma bai ma daga kansa ma ya ga mai Allah ya aiko ni da shi ba. Kamar waccan ƙasar kenan da ita in ruwan sama ya sauka ba za ta ba da ciyayi ba, ba za kuma ta riƙe ruwan ma wani amfana ba. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane. A cikin wannan aya da muka karanta yau, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum, har zuwa inda Allah yake cewa wa antum ta'lamu. Wannan tana yi maka ma'anar la ilaha illallah. Daga inda Allah yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, har zuwa uiddat lil kafirina, tana maka bayanin Muhammadun Rasulullah. Domin ayar farko tana tabbatar da tauhidi ne, kadaita Allah da ibada, kadaita Allah cikin ayyukan Allah, sanin Allah da siffofinsa da ayyukansa. Ayoyi na gaba kuma suna tabbatar maka cewa manzon Allah suna salama rasulullahi, domin Allah cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suke kafin ku. Ya halicce ku, ya halicci waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaquna, domin ku ji tsoron Ubangiji.
La'allakum tattaquna, domin ku samu takawa. Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, shine wanda ya sanya ƙasa ta zama shimfiɗa, was samaa bina'an, ya sanya sama ta zama gini, wa anzala minas sama'i ma'a, kuma ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati, ya fitar da 'ya'yan itatuwa bihi da wannan ruwan, rizqan lakum, dan arziki gare ku. Tunda ku haka ne, fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi. Fala taj'alu lillahi andada, tunda ku haka ne, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhalin ku kun san haka. Domin wanda ya wannan aikin bai kamata a haɗa shi da wanda bai wannan aikin ba. Ji abubuwan da Allah ya yi, ya halicce ku, ya halicci waɗanda suke kafin ku, ku ya halicce ku, bai wanda ya muku. Sannan waɗanda suke kafin ku, wanda kuka amfana da iliminsu, kuka amfana da tunaninsu, kuka amfana da komai nasu, su ma su ya halicce su. Sannan bayan wannan, shi ya shimfiɗa wannan ƙasar da muke kai, sama da ta mana rufi shi ya gina ta, ruwan sama da yake sauka mu sha mu rayu shi ya saukar da shi, kuma ruwan nan ya fitar da abinci mu ci abincin shi ya yi, kuma ya ce rizqan lakum, ya yi ne wannan ce dan arziki gare ku, dan ya azurta ku kawai ya yi wannan. To wanda ya yi wannan, ta ya za ka zo ka ɗauki haƙƙinsa ka ba wani bai wannan ba? Shi ne ma'ana la ilaha illallah. Shi ne fala taj'alu lillahi andada, fa ku sanya wa Allah kishiyoyi wajen bauta, kishiyoyi wajen bauta, wa antum ta'lamuna, alhalin kun san haka. Sai kuma maganar Muhammadun ya ce wa in kuntum fi raibin, ba ana jayayya ba, wasu na ganin cewa ta yaya za a ce Muhammadu dan Abdullahi salawatullahi alaihi, ta yaya za a ce wai Allah ne ya aiko shi? Wasu na inkarin wannan. To Allah ya ce to kaga ai inda Bahaushe na cewa inda ba ƙasa nan ake gadama kokawa. To ga wani abu da zai rabe wanda zai gane cewa shi Rasulullahi Allah ne ya turo shi ko ba Allah ne ya turo shi ba. To ga abu da zai rabe. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin, idan kun kasance kuna kokonto, mimma nazzalna ala abdina, daga abin da muka saukar wa bawanmu. Waye bawan ma'ana? Manzon Allah. Kuna kokonto cewa ba mu muka aiko shi ba, ba mu muka sauka masa da wannan littafin ba, kuna ganin ba haka ba ne ba. To ga abin da za ku iya rabe aya da tsakuwa, shine fa'atu bi suratin min mithlihi, ku zo da wata sura kwatankwacin abin da ya zo muku da shi, shine alkur'ani. Ku zo da wata sura kwatankwacin alkur'ani, tunda dai balarabe ne irin, to sai ku zo da shi. In kun zo da shi, to eh, ƙwarai kuwa ba annabin Allah ba ne ba. In ko kun kasa, to abin da ya zo muku da shi dan adam ba zai iya zuwa shi daga wajen Allah ne. Shine wanda ku zo da fa'atu bi surati. Kuma abin da zai baka mamaki, shekara nawa da wannan magana aka so da manzon Allah? Wajen 1500 ko? To har yanzu magana tana nan. Shi yasa kaji ana cewa alqur'ani mu'jiza ce dawwamammiya. Dukkanin sauran mu'jizozi na annabawa sun tafi, amma mu'jizar manzon Allah wanda yayi aka gani sun yi kama da ta annabawa ta tafi, amma wannan na alqur'ani tana na har yanzu. Har yanzu wanda yake ganin alqur'ani ba da wajen Allah yake ba, to ya zo da kwatankwacin sa. Yace fa'atu bi surati, ku zo da wata sura min mithlihi, irin kwatankwacin alqur'ani, irin zubi na alqur'ani, irin abubuwan da alqur'ani mu'jiza ne. Lafazuzzukan da aka yi amfani da su mu'jiza ne, wani ba zai iya zuwa da su ba. Waɗanda suka san ilimin ya zance sun san wannan. Sannan saƙonnin da suke ciki ɗan adam ba zai iya zuwa da shi ba. Labarurrukan da suka wuce da wanda za su zo, ɗan adam ba zai iya zuwa da shi ba. Shine ce to fa'atu bi suratin, ku zo da sura min mithlihi, wad'u shuhada'akum, ku nemo mataimakonku wanda za su agaza muku, su ba ku gudunmawa. Ma'ana ce to yanzu da za a yi, kai daman wani Allah ya yi ka da hikima, Ka kawo zance mai azanci, kai kuma wani dama Allah ya ka kasan ka'ida harshe, ka kawo yadda ake shirya wato balaga da fasaha ta harshe. Wani kai kuma kana da ƙwaƙwalwa ta guri kaza, ka kawo kaza, kowa ya kawo gudunmawarsa. Shine kullu in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da ashe mutane da aljanu za su haɗu akan su da kwatankwacin alqur'ani, ba za su iya zuwa da shi ba, ko da shashin sai yana taimakawa shashi. Kaga nan ma wai har da aljanu ma. Eh, aljani ya kawo gudunmawarsa, mutum ma ya kawo gudunmawarsa, a zo a haɗa, a zo da irin alkur'ani. Allah ce ba zai yiwu ba. Allah ce wada ushu hada ku kirawo mataimakan ku in kun min dunillahi, in ban da Allah. Me ma'ana in ban da Allah? Ma'ana babu wanda zai yi zuwa shi in ba Allah ba. Shine min dunillahi, in ban da Allah. Allah ne kaɗai zai yi zuwa da irin alkur'ani. To ban da Allah, in kuntum sadiqina, idan ku masu gaskiya ne cewa wanda ya zo da littafin nan ba Allah ne ya aiko shi ba. To an gama tahaddi ko? Sun kasa ko? To ga abin tsoron, ga matsala. To tunda kun kasa, to Rasulullahi ne kenan, Allah ne ya turo shi. Tunda Allah ne kuma ya turo.